Wannan magana tana da matuƙar muhimmanci. Haka yanzu duk abin da zai taso za su yi tunanin, a wai to shi ke da yanzu musulmin nan sun haɗu a wuri ɗaya, eh to ya za a raba kansu? Na taɓa kawo muku wata kissa a adab ne kawai, a zantuttuka ne irin na Larabawa, suka ce sa ne da baƙi da ja da fari suna yawo kullum a haɗe. Zaki ya rasa yadda zai ci, ga shanu ɓarka-ɓarka, amma ba zai iya cin su ba, wannan ja, wannan baki, wannan fari. Ana nan sai zaki ya san yadda ya hangi wancan baki ya ware daga waɗancan, sai je ya same shi. Amma kai tintinin na kallon ka, ina jin tausayin ka. Tausayi na? Eh, kamar yaya? To waɗannan guda biyu baka ganin ba kalan ku ɗaya ba? Baka tunanin su ne maka wani kulle-kulle? Sai ce eh to akwai kamar haka, don ni kaga yanzu ma sun ware, ban san me suke bai. Ce to ka gani ko? To ni dama dai na zo ne in faɗakar da kai, to ka lura, kai nesa nesa da su. To yanzu kun ga in da ɗan wata munasaba ce ta sa suka ɗan rabu garin kiwo, to yanzu kullun ya gansu sun haɗu zai ware, kuma yana nan yana taka tsantsan, suna nan su ne mai wani abu. To yanzu ya gama da bakin, sai ya koma wurin jan, ya koma wurin farin. To kai yanzu wannan baka ganin wannan ja, baka fahimtar tashin hankali ne, jajawur abu haka? Ce to ai ba, ce a wancan baki baka ganin ya ware? Eh lallai kwana biyu baya shiga cikin mu, to ya kamata ka yi hankali da su. Shi wancan da ya ware me yake kulla maka? Shi wannan da kullum yana tare da kai, baka tunanin wani makirci zai maka? Ka duba, wanda ya ware an fassara maka kiyayya, wanda ya haɗu da kai an ce maka shi ma kiyayya. Haka duk suke mana. Wannan adab ne, almara ce, amma tana da ma'ana ka fahimce ta. Sai ce to ranka ya daɗe, ya kake gani? Sai ce to ka samun nake so da kai? Eh, zan tayan ma bakin can, idan na tayan mai ka sa min ido kawai. Sai ce a na gode ranka ya daɗe. To yanzu kun ga an gama da fari, sai koma wurin jan, ya ce to baka ganin waɗannan gashi gashi su ma ya musu haka, to zan tayan ma kaza, to ka sa min ido. To kun ga yanzu ya raba kansu, sai suka koma daban-daban suke kiwo. Yana zuwa da ya dirmishi bakin nan, sai waɗancan suka yi ta tsalle suna murna. Da ya gama da shi ya cinye, bayan kwana biyu sai je dirmishi jan nan, sai fari yana ta murna. Da ya gama da shi, to shi ba wata hila, sai ya ce kawai ka tsaya, ka tsaya in cinye ka kawai. Ka tsaya, ba wani salati, ba wani haula wala quwwata, shikenan haka. Wallahi ku tsaya ku lura da kyau jama'a. Kullun za a dubi, o waɗannan Fulani ne zalla, to sai a ce waɗancan jikokin Ɗan Fodiyo ne, waɗancan ko ba jikokin Ɗan Fodiyo ba ne. A in aka dube ku dukkan ku 'yan Izala ne, sai a ce waɗancan 'yan Jos ne, waɗancan 'yan Kaduna ne. A waɗancan 'yan Izala ne, waɗancan 'yan Salafiya ne. A waɗancan 'yan Izala ne, waɗannan 'yan ɗariƙa ne. E, waɗancan baƙi ne, waɗannan 'yan gari ne. Haka za a yi tai muku. Shi yasa an ba ku manta ba, darasin farko da muka ɗauka daga zuwan Annabi Madina, me yayi? Ya samar da masallaci, shine inda musulmi za su haɗu. Na biyu fa, ya tabbatar da haɗin kai tsakanin baƙi, su ne mutanen Muhajirai, da 'yan gida, su ne mutanen Madina. 'Yan gida masu faɗa tsakanin su Auzu da Khazraj, ya haɗa kansu. Waɗanda suke ake duk ya biya haɗa kansu. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku fahimta abin da kake tunani a cikin kuɗin da shi za a fito a raba ku. Saboda haka sai a yi taka tsantsan jama'a.